Sosai ma. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, wannan shine babban asibiti na Bambali Nuhu wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni kamar yadda al'umma suka sani domin a gyara wannan asibiti a sabunta shi domin ci gaba da kulawa da marasa lafiya, musamman ƙananan yara da kuma mata masu haihuwa, wanda cikin yardar Allah ga ayyuka nan sun yi nisa. Kuma kamar da kuwa sani, wannan part ɗin gaba ɗaya ma kusan aiki ya zama completely an riga an kammala shi, kuma sun ci gaba da ayyuka daga wasu sassa da ke cikin wannan asibiti, wanda cikin ikon Allah nan ba da jimawa ba ake sa ran Allah yadda mai girma gwamnan jihar Kano zai zo zai kaddamar da wannan asibiti domin a ci gaba da ka duba marasa lafiya da kuma karɓar haihuwa ta mata da ke faɗin jihar Kano. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, wannan part ɗin already an yi completing ɗinsa, nan kuma ma'aikata ne suna ta ci gaba da aiki kamar yadda za ku gani, inda wasu guraren akwai rumfuna kamar da kuke kallo. Wannan shi ita ce rumfa ta tsakiyar wannan asibiti wanda gashi nan an cire ta gaba ɗaya. Ma'aikata ga inji nan wanda suke aiki ba dare ba rana, suna ta aiki ga wannan asibiti. Kamar da kuke kallo, nan ɓangare ne gashi nan sabo ne ma, ko kuma in ce buɗa shi aka yi, an buɗe samansa ana kuma ƙara expanding ɗinsa domin ya zamanto ana duba marasa lafiya fiye da waɗanda ake dubawa a da kamar yadda mai girma gwamna yake da buƙata. Nan kuma kamar yadda aka sani, gurin wannan rumfuna ne, rumfa wadda masu haihuwa ko kuma masu lalurar yara idan sun zo suke zama domin su karɓi kati, daga nan kuma su samu dama su je su ga likita kamar yadda kowa ya sani. Cikin yardar Allah ga ayyuka nan suna ta kankama, inda ga roduna nan na wannan rumfa kamar da mai girma gwamna ya ba da umarni, a sunan suna ta wakana. Wanda kuma tuni wannan building kamar da kuke kallo gashi nan, wancan dai already completely an kammala shi, wannan kuma shine wanda waɗannan ma'aikata suka dawo shi ma kuma nan ba da jimawa ba sun ba da assuring Allah yadda za su kammala wannan aiki kamar yadda mai girma gwamna ya matsu ya ga an kammala wannan aiki don cewa al'ummar jihar Kano, mata masu haihuwa da kuma masu lalurar ƙananan yara sun zo sun ci gaba da karɓar magani tare da samun kulawa ta musamman ga likitoci ko kuma in ce a wannan asibiti mai albarka, wanda asibiti ne mai matuƙar tarihi a cikin birnin Kano, asibitin Bambali Nuhu da ke unguwar Ƙofar Nasarawa. Cikin yardar Allah aiki ya yi nisa kamar yadda can gaba ɗaya tun da ƙasa har sama an kammala shi complete. Saura wannan building ɗin da kuma wannan last building ɗin, wanda cikin yardar Allah wanda wannan akwai pharmacy a jiki, wannan kuma shine wanda ake likitoci suke zama domin su duba yara da kuma laboratory da ke cikin wannan asibiti kamar yadda kowa yake kallo. Gashi nan duk da ga wani gini can mun hango, kamar yadda ma'aikatan wannan asibiti suke ayyana mana cewa mai girma gwamna ya ba da assuring cewa wancan building ɗin shi ma za a completing ɗinsa kamar yadda yake gashi can a baya, domin abin da ya shafi jihar Kano ne, kuma shi ba shi da wani aiki illa ya ga al'ummar jihar Kano sun zauna cikin kwanciyar hankali da samun nutsuwa, musamman a lokacin da marasa lafiya suka zo asibiti domin a ba da kulawa ta musamman. Wanda cikin yardar Allah daga an kama wannan building ɗin, an kammala wannan shi ma last one ɗin, in Allah ya yarda mai girma gwamna ya yi magana, ana bawa da dama marasa lafiya sun zo an ci gaba da attending ɗinsu a wayannan ɓangarori. Wancan ɓangaren ma Allah da za a je domin a ci gaba da aikinsa, don ganin cewa al'ummar jihar Kano sun samu cikakkiyar kulawa ta ɓangaren lafiyarsu da kuma ta kowane irin kafa ma wadda mai girma gwamna dama wannan shine aikinsa. Abin da yake da buƙata kenan, ya ga an samu nagartaccen lafiya wanda al'umma za su zo asibiti samu kulawa ba tare da wani tsangwamawa ba kuma ba tare da wahaltawa ba a faɗin jihar Kano.